Kuma wallahi lazim, maganar gaskiya, lokacin da aka yi takara na Bola Tinubu, kuɗi fa ya basu. Da Nasiru da Ganduje da duka gwamnonin nan, Bola Tinubu kuɗi ya basu. Aiki suka yi mishi, ya biya su. Ciniki aka yi, ya biya wasu na kadan, wasu ya biya na kadan ɗin kuma ya biya ajalan ma. Shine gaskiyar magana. Duk wannan abin da yake dan bai samu minista bane.
Haka yake.
Yawa, shine gaskiyar magana. So da haka dukan ku muna nan mun sa ido. Duk wanda ya zalunci al'umma, wannan somin taɓi ne, har wanda suke cikin gwamnatin. Duk wanda ya zalunci al'umma, wallahi zai ga yanda abubuwa za su kasance mushi. Saboda haka wai Nasiru ne yau zai zo yana maganar wai yana so ya kwato ma talaka yancin su. Kana son ka kwato ma talaka yancin su, ka rushe gidajen al'udo da kai biyan mutane compensation? Kana son ka kwato ma talakawa haƙƙin su, ka zo ka tsawwala kuɗin makaranta, iyayen yara suka kasa kai 'ya'yansu makarantu. Poly ka ƙara kuɗi, College of Education Gidan Waya ka ƙara kuɗi, School of Health Technology na Kaduna da na Pambeguwa da na Makarfi ka ƙara kuɗi, Kaduna State University kasu ka ƙara kuɗi. Ni na san akwai makocina wanda sai da ya shiga wani irin yanayi, kai sai da ma ya rabu da wasu abubuwan shi, sannan ya biya mai 'ya'yan shi kuɗin makaranta. Wai ka ce wai kai ne yanzu wai kake son arewa? Kana son arewa, abinda su Sardaunan duka suka siya, suka yi ma arewan, suka gina ma arewan ka siyar, ba abinda Nasiru bai tsaga ba. A judiciary na Kaduna, tun da ya hawa har ya sauka, ba ɗauki mutum ɗaya aiki ba. Wasu sun rasu, wasu sun yi ritaya, amma bai ɗauki kowa ba. Wai yana son arewa? Kai ma Yakubu, kai da ku da kuke son ya dawo jam'iyyar naku, ai ka san wannan customary court ɗin ta kwana gidan gona ta Maɗaci ba tsaga ta ba? Waye ya tsaga? To ya tsaga komai, ya sai da komai, ya ci mutuncin kowa. Wai yanzu kawai saboda kawai mu muna makance, kawai muna kin Bola Tinubu, shikenan sai a ci abu Nasiru. Mu gwamma mu bi Bola Tinubu dan bu Nasiru. Ni dai ba zan bi da Nasiru ba, gaskiyar magana. Yawa, gaskiyar magana, bayan da za a yi irin shi wanda da bakin shi ya faɗa ya ce yana da imani da Allah, shi musulmi ne, amma ba shi da tausayi. Kuma shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ce mana la yurham man la yarham, ko Allah bai jin kan wanda bai da tausayi. Ka kori ma'aikata aiki 29,000 fa ya kora rana ɗaya, ko an manta? BIO gaba ɗaya tattara ya kora a rana ɗaya fa. Ka cinye musu endwell, kai kaza, kai kaza, duk a haka ne za a ce wai yanzu ya dawo ya zama mutumin kirki? A'a, wannan ai maganan banza ne ma kawai. Wallahi ya kamata ku sake tunani. Alaku an rushe wa mutane gidaje, an yi kaza, an taƙaita komai. Abinda tsohon gwamnan mu na jihar Kaduna, Kanar Abubakar Dangiwa Umar, ya a Mai Gana, Mai Gana project, Nasiru ya tsaga ya siyar, har dam dam din an siyar, duk taraktocin da komai na project an siyar. Shine za ku zo ku rakito shi ku ce wai ana sa a ceci arewa. Wai yau Nasiru su ne yan arewa? Oh, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To Trump ma dan arewa ne kenan. In dai Nasiru shine, su ne yan arewa, su ne wanda ya fito ce ba wani dattijan arewa yana zara ido, ni ma dattijo ne, ina da jika, kaza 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 kaza. To abin da ya gaya ma iyayenmu cewa ba dattijai, ni ma sai in gaya min ce ni ma dattijo ne, tunda ni ma ina da jikoki. Amma in na Nasiru haka ni da shi ya faɗi magana na faɗa na ce ni ma dattijo ne, ina da jikoki, ana mai rashin kunya. Wanda duke ƙaunata zai ce baka kyauta ba. To dole ko ka ce ma Nasiru shi ma bai kyauta ba abin da ya ma dattijan arewa. Wa yanzu ne kuma ya iya rabu wannan, yabi wannan. Kuma wallahi lazim, maganar gaskiya, lokacin da aka yi takara na Bola Tinubu, kuɗi fa ya basu. Da Nasiru da Ganduje da duka gwamnonin nan, Bola Tinubu kuɗi ya basu. Aiki suka yi mishi, ya biya su. Ciniki aka yi, ya biya wasu na kadan, wasu ya biya na kadan ɗin kuma ya biya ajalan ma. Shine gaskiyar magana. Duk wannan abin da yake dan bai samu minista bane.
Haka yake.
Yawa, shine gaskiyar magana. So da haka dukan ku muna nan mun sa ido. Duk wanda ya zalunci al'umma, wannan somin taɓi ne, har wanda suke cikin gwamnatin. Duk wanda ya zalunci al'umma, wallahi zai ga yanda abubuwa za su kasance mushi.